Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حضر القسمة أولي القرب واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذا حضر القسمة أولو القرب واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وإذا حضر القسمة أولو القرب واليتامى والمساكين، idan ana raba dukiyar gado to sai waɗansu dangi makusata waɗanda babu rabansu a ciki suka halarci wurin raba kuɗin inda za a raba dukiyar. Sun halarta, su dangi ne makusata amma babu rabansu a ciki. Domin kamar yadda zai zo gaba za ku ji magada ɗin mazaje guda 15 ne. Idan in uku sun halarta a cikin 15 ɗin duk sun taru gaba ɗaya, to guda uku sai su kori sauran, sai ya zama 12 ba za su yi gado ba. Kuma mata guda 10 ne, nan kuma guda biyar in sun samu guda biyar ba za su yi gado ba. To waɗanda ba za su yi gadon nan ba, akwai kuma wanda asalan ma su ba za su yi gado ba, ana kiransu zawul arhami, wato dangi waɗanda suke waɗanda ba sa gado. To irin waɗannan da waɗanda wasu suka tsare su, dangi ne magada amma wasu sun fi su ƙarfi sun tsare su sun hana su gado, ko kuma waɗannan dangi ne amma dama can ba sa gado, kamar misalin ɗan ƴar mutumin da ya mutu, ɗan ƴarsa ko ɗan ƴar uwarsa ko ɗan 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 uwansa wanda suke uwa ɗaya, ko ɗan baffansa wanda suke uwa ɗaya, ko kuma kawunsa ko kuma kakansa uban uwarsa. Wayannan mazaje guda shida makusata ne amma ba su da rabon gado a cikin gado. A cikin mata kuma akwai irin waɗannan kaman guda bakwai. Akwai ƴar ƴa, ƴar ƴar uwa, ƴar ɗan uwa, ƴar ɗan uwa, akwai kuma yafendo, akwai wato yafendo ƴar uwar uwan mutum kenan, akwai kuma babar mutum, akwai kuma kaka uwar uban uwa. To waɗannan suna ganin su makusata ne amma ba za a ba su gado ba. To in sun halarta, wa za hadar kismata ulul qurbi wal yatami, da su da wasu marayu in sun halarta, wal masakinu da wasu miskinai. Ka san ana sha'anin dukiya mutane za su matso kusa don ko za su samu. Idan sun halarta, farzuquhum minhu, ku dan san musu daga ciki a cikin wannan kayan gadon. Idan su ainihin manyan masu gadon manya ne, to su ɗiba daga cikin rabonsu su ɗan sassan musu. In kuma yara ne ƙanana, to waliyansu an ba su fiska biyu, ko dai su ɗan gutsura su san musu, ce to kun ga dai abin na marayu ne kuma ƙanana ne, ko kuma ce a'a sai ku yi haƙuri, wannan ni ma ba nawa ciki, na yara ne ƙanana marayu ne, mun sa abin da ke tsakaninku da su na zumunta, amma in sun girma suka yi wayo za a sanar da su abin da ke tsakaninku. Wannan kenan, sai su gaya musu magana mai kyau. Ko kuma wannan abin da ake raba wannan sai fa in ya zama kuɗi, amma in ya zama gidaje ne ko gonaki ne ko dabbobi ne, wannan ba wanda za a san masa a ciki. Farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu magana mai kyau, ku sallame su, ku yi haƙuri, abin ba ga masu shi ba namu ba ne, na marayu ne. Ku gaya musu magana mai daɗi wanda za ta kwantar da hankali.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم. Dukkan mutanen da suke da ‘ya'ya ƙanana, to su ji tsoron cutan ‘ya'ya marayu kamar yadda suke tsoron in sun mutu kada ‘ya'yansu su tozarta ko dukiyan ‘ya'yansu su tozarta, to su ma su ji tsoron tozartar da dukiyan marayu ko ‘ya'yan marayu ko ‘ya'ya marayu. A riƙa jawo hankalinsa ce, ya ɗana, ya ɗana, ya ɗan ɗan uwana, a kwanta masa, kar a nuna masa ubansa ya mutu. A riƙa jawo hankalinsa kamar yadda kake so aiwa ƴaƴanka in ka mutu dai, to haka za ka yi musu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim, wanda suke ji musu tsoron in sun bar su za su tozarta, to su ma su yi haka wa ƴaƴan ƴan uwansu wanda suka rasu, su gatance su, su jawo hankalinsu, duk abin da yake na ladabi a yi musu. Wato addib yatimaka mimma tu'addu minhu waladaka, duk abin da zaka yi wa ɗanka haka zaka yi wa marayanka, abin da zaka kyauta wa ɗanka haka zaka kyauta wa marayanka, ka jawo shi a jika, kar ka nuna masa shi maraya ne ba shi da uba. Falyattaqullaha, waliyai waɗanda aka bar musu marayu a hannunsu, falyattaqullaha, su ji tsoron Allah fa, su ma ba wuya ƴaƴansu yanzu nan su zama marayu, yanzu nan ba wuya ƴaƴansu su zama marayu, su ji tsoron Allah. Falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida, su riga gaya musu magana mai kyau, su riga gaya marayun magana mai kyau, magana mai daɗi, mai kwantar da hankali.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما, sani dai waɗanda suke cin dukiyoyin marayu a cikin zalunci. To tun da aka bayyana cewa cikin zalunci, ashe in an ci dukiyar maraya ba ta hanyar zalunci ba, to babu wani haramun kenan. An dafa masa abincin ne, an ce bismillah bismillah, sai ka sa hannu kuka ci tare, kaga abincin maraya ka ci, amma tunda ba zalunci ba ne, ko kuma kai mai aiki ne, mai masa aiki ne, ko kuma kuna cin abincin tare ne, kana kawo naka yana kawo nasa kuna ci tare, duk dai kaga ka ci abincin ne amma ba zulman ba. Innal ladina yakuluna amwal yatami zulman, masu cin dukiyan marayu a cikin zalunci, innama yakuluna fi butunihim nara. Allah yana ce ina sanar da ku iyaka fa abin da suke ci wutan lahira suke ci a cikin cikunan su. Wasu yaslawna sa'ira, kuma in sun mutu za su kuna a cikin wutan lahira, wutan sa'ira. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a daren Isra'i ya ga wasu mutane masu katan ciki a cikin wuta, wuta na fita a bakin su, wuta na fita a ko inan su. Ya tambaye Jibril waɗannan fa, sai aka ce masu cin dukiyar marayu ne. Wato a nan mai cin dukiyar maraya an ce ya ci wuta a cikin cikinsa, ya tara wuta a cikin cikinsa, kuma zai koma cikin wuta. Amma mai hana zakka an ce lalas za a yi masa da ita, don saboda shi miskini da za a bashi zakka an bashi ne, an ce wai an bashi, amma kuma wani ya shiga tsakani ya hana rabonsa ya iso kansa, saboda haka aka yi masa lalas. Amma shi wannan dukiyarsa aka kwata aka ci, shi yasa azabar ta yi tsanani, ya zama an ci ne a cikin ciki, ba lalas kawai za a yi ba. Wasu yanzu nan da sannu za su ƙona sa'iran wutar lahira, Allah ya kiyaye.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. To da aka saukar da wannan aya, sai manzon Allah ya gaya wa matar Sa'adu ta zo ta kira ɗan uwan Sa'adu da a zo da ƴaƴan Sa'adu ɗin guda biyu. Gashi Allah ya faɗi yadda za a yi da su. Da dai an ce yadda maza suke da gado in an musu mutuwa, haka mata ma suke da gado. Aka ce a dakata a jikin Allah zai ce: للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Yanzu an yanka nasiban mafrudan din su zo su ji. To shikenan sai aka kira ƴaƴan matar Sa'adu ta zo da ƴaƴanta guda biyu mata da ɗan uwan Sa'adu suka zo. To da sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba dukiyar Sa'adu, aka ba ta sumuni ita matar, wato aka kasa kashi takwas aka ba ta sumuni. Ƴaƴan mata aka ba su sulusani, wato kashi biyu daga cikin kashi uku, shi kuma ɗan uwan sai aka ba shi sawa. To wannan shine farkon rabon gado. Kamun a shiga wannan aya wadda take kunshe da hukunci mai muhimmancin gaske cikin musulunci, wanda yake fanni ne guda daga cikin fannonin musulunci, shine farali, wato raba gado. Kamun mu shiga ciki, ainihin akwai abubuwan da suke sa a yi gado guda uku. Na farko dai zumunta ta dangi, na biyu kuma aure, na uku kuma ‘yantarwa, mai bayi ya ‘yantar da bayinsa, ba su da magada, shi zai gaje su. Wannan su ne asbabul mirasi bayan mutuwa. Sannan akwai abubuwan da suke hana gado, su kuma guda biyar ne. Na farko, idan mutum bawa ne, in ya mutu, ‘ya'yansa ba za su gaje shi ba, suna gani ubangijinsa ne zai gaje shi. Na biyu, kafiri, wato idan addini ya rabu babu gadon juna, wato ikhtilafu dinaini yana hana gadon juna, saboda hadisin la yarisul muslimul kafira wala kafirul muslima. Na uku, wanda ya kashe mutum dan ya gaje shi, ba za a ba shi gado ba. Na huɗu, li'ani, mutumin da aka kore shi daga ubansa da rantsuwa na li'ani, to ba zai gaji wannan uban ba. Na biyar, mutane magada juna suka mutu aka rasa wane ne ya fara mutuwa, ko a hatsarin mota ne suka mutu gaba ɗaya ba a san wanda ya fara mutuwa ba, ko kuma a gobara ne suka mutu gaba ɗaya ba a san wanda ya fara mutuwa ba, ko a nitsewa ne a ruwa suka mutu, ko gini ne ya faɗi a kansu suka mutu ba a san wanda ya riga ba. Domin an san wanda ya riga, misalin wanda yake magaji wanda za a gaje shi ya mutu yanzu, ana shirin za a tona rami za a yi masa kabari, wanda zai gaje shi ma sai ya mutu, to ba zai hana ya gaje shi ba, tunda yake wannan ya riga mutuwa. In an ko da tare aka musu sallah aka binne su dai, tun daga wannan ya riga mutuwa, to shine wannan din wanda ya jinkiri shi zai gaje shi. Amma in an rasa wanda ya riga wani, babu gado tsakani. Wannan kenan. Kuma in an yi so za a yi gadon magada, mun riga dai mun ambaci dangi makusata kamar guda 13, kowa yana ganin zai yi gado, amma an hana shi gado, ba zai gado ba don babu rabonsa a cikin yadda Allah ya raba din, bai sa rabonsa ciki ba. To amma malamai sun ce saboda ayar baya wadda ta ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasura, waɗannan dangi guda 13 makusata wanda babu rabonsu a gado, in an rasa waɗanda suke da rabon a gado, to waɗannan za su yi gado. In an rasa waɗancan duk da ake nema, wato su 25 ɗin can, maza 15, mata 10 ɗin nan, in an rasa ɗayansu, to guda 13 na cikinsu kowa zai yi gado. Maimakon a zubar da dukiyar haka ko a sa ta a baitul mali, musulmi su gaje ta ta igiya ɗaya, shi ko yana da igiya biyu, ga igiyar musulunci ga igiyar zumunta. Saboda hadisin alkhalu warithu man la warisa la, Duk wanda bai da magaji, kawunsa ya gaje shi. To, su ainihin magadan mazaje guda 15 ga sunan. Na farko dai ɗa, da ɗan ɗa, da uba, da kaka, da ɗan uwa shaƙiƙi, da ɗan uwa li abi, da ɗan uwa li ummi, da ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, da ɗan ɗan uwa li abi, da baffa wanda shaƙiƙi ne da shi da wani mutum uwa ɗaya uba ɗaya, da baffa li abi, da ɗan baffa shaƙiƙi, da ɗan baffa li abi, sannan sai mijin mata wanda matar ta mutu, sai kuma mai ƴantarwa wanda ƴantar da bayinsa. Waɗannan su ne magada maza guda 15 da martabobinsu yadda za a faɗa nan gaba. Za a yi muƙaddima ne kamun a shiga cikin aikin. Sannan cikin waɗannan guda 15, in duk gabaki ɗaya sun haɗu za su yi gado, to mutum uku ne kawai za su yi gado, sai a sallami 12. Ɗa namiji yana nan, uba yana nan, miji yana nan, to sai a sallami sauran mazaje, wato wanda ta mutum ta zama mace kenan. Sannan idan kuma mata ne ga sunan guda 10 ɗin, su ne ‘yar mutum, ‘yar ɗansa, uwarsa, uwarsa, kakarsa uwar uwarsa, kakarsa uwar ubansa, shaƙiƙiyarsa, li'abiyarsa, shaƙiƙiya, li'abiya, li'ummiya, sannan kuma matar mutumin da ya mutu da kuma mai ‘yantar da shi ubangijinsa. In sun haɗu su guda 10 nan gaba ɗaya, kowa yana neman gado, sai a baiwa mutum biyar, a sallai mutum biyar. Mutum biyar ɗin da za a baiwa, ya za ta samu, ‘yar ɗa za ta samu, uwa za ta samu, shaƙiƙiya za ta samu, matar aure za ta samu. Waɗannan guda biyar su za su samu, sai a sallami sauran guda biyar, an yi musu hijabi. In kuma duk da baki ɗaya 25 ɗin suka haɗu suna nan suna neman gado, nan kuma sai a sallami 20 a raba wa mutum biyar. Mutum biyar maza da mata, maza 15, mata 10, to sai a sallami guda 20 ɗin, guda biyar su yi gado. Idan mutumin nan da ya mutu guda biyar, namiji ne ya mutu, guda biyar ɗin wanda za su gaje shi maza biyu ne, mata uku. Wato uwa za ta yi gado, uwa za ta yi gado, ba za a raba ta da gadon ɗanta ba. Da uwa, da uba, da ɗa, da ‘ya, da matar mutum ko mijin mata. In mace ce mijinta, in namiji ne matarsa, to guda biyar dai waɗannan ba yadda za a yi su rasa gado. Uwa, uba, ɗa, ‘ya, matar mutum ko mijin wadda ta mutu. Waɗannan guda biyar to su ba za su rasa gado ba. To in an zo duk gaba ke za a zo wajen yadda waɗanne ne za su tare waɗansu wajen gado, in wani yana nan wani ba zai samu ba. Na farko dai ɗan ɗa, mutum ɗaya ne kawai zai hana shi gado, shi ne ɗa. Na biyu kaka, mutum ɗaya ne kawai zai hana shi gado, shi ne uba. Na uku ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa shaƙiƙi mutum uku ne kawai suke hana shi gado, su ne ɗa da ɗan ɗa da ɗan ɗa da uba, su ne za su hana shi gado, shi ɗan uwa shaƙiƙi. Daga nan kuma sai ɗan uwa li'abi, shi ko mutum huɗu ne za su hana shi gado, su ne uba, ɗa da ɗan ɗa da uba da ɗan uwa shaƙiƙi, su huɗu na su ne za su hana ɗan uwa li'abi gado. Sannan sai ɗan uwa li'ummi, ɗan uwa li'ummi mutum shida ne suke hana shi gado, suke tsare shi, su ne uba da kaka da ɗa da ɗan ɗa da ɗan uwa shaƙiƙi da kuma shi ainihin li'ummi, su shida ne za su hana shi gado, shi ne uwa, mutum shidan su ne ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan ƴa, ƴar ɗa da ƴa, su shidan nan su ne za su hana ɗan uwa li ummi gado. Sannan daga nan kuma sai ɗan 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 uwa shaƙiƙi, shi ma mutum shida ne suke tsare shi, su ne Uba, kaka, su ne uba da kaka da ɗa da ɗan ɗa da ɗan uwa shaƙiƙi da kuma shi ainihin li'ummi, su shida ne za su hana shi gado. Shi ne uwa, mutum shidan su ne ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan ƴa, ƴar ɗa da ƴa, su shidan nan su ne za su hana ɗan uwa li ummi gado. Sannan daga nan kuma sai ɗan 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 uwa shaƙiƙi, shi ma mutum shida ne suke tsare shi, su ne uba, kaka, ɗa, ɗan ɗa, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abi. Sannan daga nan sai ɗan ɗan uwa li'abi, shi ko mutum bakwai ne suke tsare shi, suke hana shi gado. Su ne waɗanda muka lissafa guda shida da kuma ɗan uwa li'abi, sannan da ɗan ɗan uwa shaƙiƙi. Sannan sai baffa shaƙiƙi. Baffa shaƙiƙi shi waɗanda suke tsare shi mutum tara ne, su ne uba, kaka, ɗa, ɗan ɗa, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li'abi, da shi ainihin baffa ɗin ya zo shaƙiƙi. Shi kuwa baffa li'abi mutum 10 ne suke tsare shi, suke hana shi gado, waɗanda muka lissafa guda taran nan da ƙarin na ƙarshen nan. Shi kuma ɗan baffa shaƙiƙi, ɗan baffa shaƙiƙi shi mutum 10 ne suke tsare shi. Sannan ɗan baffa li'abi wanda shine na ƙarshe mutum 11 ne suke tsare shi, wanda muke lissafawa kullum ɗin nan har zuwa na ƙarshe, su ne uba, kaka, ɗa, ɗan ɗa, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abi, ɗan uwa li'abi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li'abi, baffa shaƙiƙi, baffa li'abi, ɗan baffa shaƙiƙi, sannan shi ɗan baffa li'abi ya zo daga ƙarshe. To daga shi kam hijabi ya ƙare, sai wanda ya ‘yantar. Wanda ya ‘yantar shi kuwa dukkan waɗanda suke asaba za su hana shi gado. To dukkan mazaje masu gado za su yi gado ta hanyar, za su yi gado, za su yi asibci. Ma'anin gado da asibci, idan ya kaɗaita shi kaɗai ba kowa sai kwashe dukkan dukiya ya gada. Wannan wanda ba za su yi wannan ba su ne ɗan uwa li ummi da miji, su ba sa wuce rabonsu. To daga nan idan an yi wannan, ita ainihin farillar ta zo ne a cikin Alkur'ani kamar haka, da yadda malamai fiqh suke bugawa suna ce haba da baza. Ma'ana haba da baza, wato akwai nusu, akwai rubu, akwai sumun, akwai sulusi, akwai sulusani, akwai sudusi. To a nusuf rabon mutum biyar ne, su ne ‘yar mutum da ‘yar ɗansa da shaƙiƙiyarsa da li'abiyarsa da miji in ba koro shi ba. Sannan rubu rabon mutum biyu ne shi ma, kamar yadda wa'ancan za su samu nusu in ba koro su ba, nan ma rubu mutum biyu ne. Miji in an koro shi daga nusu ya dawo rubu, mace in bata samu wanda ya kore ta ba ko mata su tsaya kan rubu. To wannan shine rubu kenan. Daga nan sai sumuni. Sumuni rabon mace ɗaya ne in an koro ta, ko mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, sumunin nan shi za a ba su. Sannan sai habada da, wato shine sulusi, sulusani. Sulusani kenan rabon mutum huɗu ne, su ne ya sulusani rabon mutum huɗu ne, ‘ya'ya mata guda biyu ko abin da ya fi haka, shaƙiƙai guda biyu ko abin da ya fi haka, labbai guda biyu ko abin da ya fi haka. To waɗannan ‘ya'ya mata guda biyu ko sun fi haka sulusani. ‘Ya'yan ɗan mutum guda biyu da abin da ya sama sulusani. ‘Yan uwa shaƙiƙai mata daga biyu abin da ya sama sulusani. ‘Yan uwa mata li'abbai daga biyu abin da ya sama sulusani. Da kenan. Ba wato shine wurin sulusi, nan kuma sulusi Na uwa ne in ba abin da ya koro ta, ta koma sudusi. Sai kuma ƴan uwa, ƴan uwa na wajen uwa, su ma rabonsu sulusi ne in ba a kore sun koma sulusi ba. Sannan sai a komo sudusi rabon mutum bakwai, waɗanda in an koro su daga inda aka koro su dawo wurin, su ne ƴar ɗa in an koro ta, da shaƙiƙiya in an koro ta, da li'abiya in koro ta, da kaka in an koro shi, da kaka ta mace in an koro ta, da li'ummiya, da li'abiya. To waɗannan in an koro su ne za su dawo nan sudusi, su ne ake buga su haba da baza. To sannan ita dukiyar ana raba ta kamar haka. Akwai rabo biyu saboda masu nusuf, akwai rabo uku saboda masu neman sulusi, akwai rubu saboda masu neman rubu'i, akwai shida saboda masu neman sudusi. To nan ne iyaka, sai dai kuma a sake, akwai sumuni a kasa kashi takwas saboda masu neman sumuni. To idan sulusi, in nusuf ya haɗu da rabon nusuf, ya mai neman nusuf ya haɗu da mai neman sulusi ko sulusani ko sudusi, to za a dawo a mai da dukiya kashi shida don za a samu annan lissafin duka a ciki. Idan kuma rubu ya zo ya haɗu, mai neman rubu ya haɗu da mai neman sulusi ko sulusani ko sudusi, to ne sai an kasa kashi 12, nan ne za a iya fidda wannan a samu tawafuki. Sannan amma in mai sumuni rabonsa ya haɗu da mai sulusi ko sulusani ko sudusi, to ne sai an kasa kashi 24 sannan ake samun tawafuki, kowa ya samu nasa. Idan an haɗa wannan, to su sun zama hawa bakwai kenan, ga biyu, ga uku, ga huɗu, ga shida, ga takwas, ga kuma waɗannan wanda aka riskar guda biyu, 12 da 24. To su waɗannan in sun haɗu, akwai waɗanda ake musu aulu, akwai wanda ba a musu aulu. Masu neman nusu ba musu aulu, masu neman sulusi ba musu aulu, masu neman rubi ba musu aulu, masu neman sumuni ba musu aulu. Amma ana yi wa sudusi aulu, ana yi wa 12 aulu, ana wa 24 aulu. To waɗannan a taƙaice kaɗan muƙaddima kenan na rabon gado, kamun mu shiga ayar wanda za mu shiga sai ya sauwaƙe mana abin da za mu karanta nan gaba.
Amin.
Yusikumullahu fi auladikum. Na'am? Ɗariƙa za ka karɓa? Ɗariƙa Tijaniya wazifa kenan. Ɗariƙa Tijaniya an shiga ba a fita. Ba a haɗa ta da wata ɗariƙa. Ba a ziyarar wasu wali, amma ana son dukkan wali ana girmama su. Sannan za a kula da sallah. A yi ta cikin jama'a. Za a girmama iyaye a musu biyayya. Za a je wazifa jam'in cikin juma'a. Ka yarda? Na ba ka ɗaya da shi ka ce ka karɓa. Ka ce alhamdulillah. Za a koya maka yadda ake lazimi da wazifa. Wazkuru isma rabbika bukratan wa asila. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn. Ubangiji ya ce ina ba ku umurni mai ƙarfi, wato ba da umurni mai ƙarfi shine ma'anar yusikumullahu fi auladikum. Idan kun mutu kun bar ƴaƴa, ga yadda za a yi da gadon abin da kuka bari fi auladikum. Mislu hazzil unsayni, namiji a bashi rabon mata guda biyu. Wannan shine yadda na yanka kenan in ji Allah. Namiji a bashi rabon mata guda biyu. To, yusikum fi auladikum. Nan hadisi ya keɓance banda kafiri, shi ƴaƴansa ba za su gaji shi ba. Ban bawa ƴaƴansa ba za su gaji shi ba. Dan wanda ya kashe dan gado ba zai gaji ubansa ba. Kaga an keɓance fi auladikum a nan. Ha kuma annabawa, manzo Allah sun faɗi aka da ita da Abbas da Sayyidina Ali suka ce wannan hadisin da baka ji shi daidai ba. Ai ga wawarin Suleiman Dawuda, Suleiman ya gaji Dawuda, ya risu wa ina Yaquba, ga Zakariya yana ce a bashi da ya gaje shi, ya gaji shi Yaquba, shi wa risu ina Yaqub. To sai aka ce musu, ai shi Suleiman ba shi kadai ne dan Dawuda ba, ƴaƴan Dawuda guda 19 ne, amma Suleiman kawai aka ambata wa Suleimanu Dawuda. Sun ya gaji ilimi da Shi ne ke sa aka ce ya ba wai dukiya ya gaji masa ba. Shi kuma Zakariya yana neman ɗan nan ba ya samu ne ko gidaje ko dukiya, yana neman wanda zai gada ba, a'a, yana neman wanda zai gaji harkar addini ne. Amma duk da haka yanzu Shi'a ba su yarda da wannan hadisin ba har da muke maganan nan akan lalle wannan aya tana aiki, hadisul ahadi ba zai tafsirin wannan aya ba. Fi auladikum da hazilun sayin mutum ya mutu ya bar ƴaƴa guda biyu, guda uku, mata biyu namiji ɗaya, to kasa dukiyar kashi biyu, kashi biyun nan sai a ba su kashi ɗaya, mata guda biyu su kuma a ba su rabin rabi. Duk zakarin da zai sayin. Fa in kunna nisa'an sanataini falahunna ma tarak. In kuma sun kai su mata ya bari zalla daga biyu zuwa abin da ya sama. Malamai suka ce ko kasnataini ai an ce sama da biyu ne, sama da biyu ne, kamar yadda mazhabar Abdullahi bin Abbas sai sama da biyu, amma da Ibn Sabit daga biyu. Domin malamai sun ce to ai idan ya mutu ya ƴaƴa mata guda biyu ya bar ɗa namiji ɗaya, sai an kasa dukiyar kashi biyu, ai matan za a ba su kashi biyu biyu ne. To ai tun da aka ce mislu hazilun sayayi ne, kowace mace in ta samu sulusi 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 sulusi, in ɗan ya ɗauki sulusani, mata sun ɗauki sulusi sulusi, to sulusi guda biyu in an ba mata biyu ai kaga sun samu sulusani kenan. Daga wannan fahimta ba sai an je can a ƙarshen sura inda aka ce ‘yan uwa shaƙiƙai za su ga wa in kana kasratayn fa lawas sulusani mimma tarak wa in kana wahidatan fala nisf. Ba sai an je wajen iyali da ƴan uwa shaƙiƙai ko ƴan uwa da abbai ba, daga nan ma abin ya fito ‘ya'ya mata za su gaji sulusani. Wa in kunna nisa'an, in suka zama mata ko daga biyu zuwa abin da ya sama, falahunna sulusa ma tarak, sai a ba su kashi biyu daga cikin kashi ukun abin da ya bari. Wa in kana wahidatun, in ko ƴan ko ƴar ɗanta, to wannan sai ta dawo da mijin ya kawo ya komo rubu, wato in an kasa kashi huɗu a ba shi kashi ɗaya in akwai wannan mai hanawa. Walahunna rubu ma taraktum illa yakun lakum walad. Haka kuma wannan rubu da in tana da ɗa ko ƴa ko jika ko jikanya mijinta zai samu, to shi ko in ya mutu bai bar kowa ba rubun za ta samu, rubun za ta samu. Abin da yasa nan ko ita ɗaya ne ma rubun za a bata, ko su biyu ne ma rubun za a bata, za a ba su, ko su uku ne ma rubu za a ba su, ko su huɗu ne ma rubu za a ba su, domin ba a yi bayani kamar yadda aka yi bayanin uwa da uba ba. Bayanin uwa da uba ka ce bi kulli wahidin minhum as-sudus, kowane ɗaya a bashi kaza. Nan kuma ta an bari ne aka ce wala hunna kawai, wala hunna ba a ce wala ha ba, wala hunna. To ko ɗaya ce ko biyu ne ko uku ne ko huɗu ne dai, to wannan dai rubun za a ba su in wanda ya mutu ba shi da ɗa, ba shi da ƴa, ba shi da jika ɗan ɗa, ba shi da jika ƴar ɗa, abinda za a ba su kenan rubu. In ko akwai to sai su dawo sumuni, matar sai su dawo sumuni, ko matan guda biyu su dawo sumuni, ko guda uku su dawo sumuni, ko guda huɗu su dawo sumuni. Wala hunna rubu ma taraktum in lam yakul lakum walad, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Wato wancan min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, wannan duka a bayan an biya mata bashinta, an zartan mata da wasiyanta ne za a raba wannan gado. Haka kuma bayan an zartan muku da wasiyanku, an biya muku gadonku, sannan za a ba su wannan gado, sumunin nan ko rubun nan. Wa in kana rajulun yurasu kalalatan imra'atun walau akun ukhtun. Idan ko yau duka babu fa, mutum ne ya mutu ba shi da ɗa, ba shi da uwa, ba shi da uba, sai dangi ne suka kewaye shi masu neman gado. Wa in kana rajulun yurasu kalalatan imra'atun walau akun ukhtun. Akwai ɗan saɓani kaɗan akan wannan fassara tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru ya ce, Sayyidina Abubakar ya ce kalala wanda ba shi da ɗa ba shi da iyaye shine kalala. Yace ya fahimci wannan ne A cikin ƙarshen sura da aka ce yastaftunaka wa yastaftunaka lillahi yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka huwa yarithuha illa yakun laha walad. To a nan na fahimci wanda ba shi da ɗa ba shi da iyaye shine kalala. Shi ko sai na Umar ya ce wanda ba shi da ɗa, amma daga ƙarshe ran da zai rasu ce ba na so a ce na yi na ja a cikin ilimin Abubakar na sallama masa, amma ni da na so dai kamun manzo Allah ya bar duniya ya fassara mana maganan kalalan nan da wasu maganganu guda biyu tare da su. To kalala dai wanda ya mutu bai bar ɗa ba, ba shi da ɗa, ba shi da ƴa, ba shi da jika ƴar ɗa, ba shi da uwa, ba shi da uba, amma ga dangi. Shine wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun, ko namiji ne ko mace ce, walahu akhun aw ukhtun, ya zama yana amma yana da ƴaƴa, ƴan uwa, ƴan uwa yake da su, kuma ƴan uwan duka li ummai ne, wato uwa ta haɗa su da ƴan uwan, ba shi da li'abbai balle su ƙiƙai. Ƴan uwansa ne na wajen uwa ya mutu ya bari ko ta mutu ta bari, ya za a yi? Wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. To kowane ƙarfi a kasa dukiya kashi shida a bashi, kowane namiji da mace daidai suke nan, don abin da ya hada su uwa ne, ba ni zakar min rajulun sai ne a nan, tunda yake dukansu yan uwansa ne uwa ɗaya, to ba namiji da mace duk rabon su daidai zai zama, dama uwar ce ta hada su, mace ce ta hada su, saboda ba fifiko a nan, sai a ba kowannen su kashi ɗaya daga cikin kashi shida, wani kullu wahidin minhum sudus. Wa in kana akthara min zalika fa hum shuraka'u fi sulusi. In ko ba mutum ɗaya ba ne, to sai a haɗa su a cikin sulusi, a kasa kashi uku, daga guda biyu abin da ya hau sama, sai a ba su kashi biyu daga cikin, a ba su kashi ɗaya daga cikin kashi uku. In kana sun zalika fa hum shuraka'u fi sulusi, sai a haɗa su tarayya a cikin kashi ɗaya daga cikin kashi uku. Min ba'di wasiyatin yusiya aw dainin ghayra mudar, bayan an zartan masa shi kalalan nan, bayan an zartan masa da wasiyarsa, an biya masa bashinsa ba ake wannan, amma dainin bashin ba ghayra mudar, kada bashin ya zama mai cutar da magada. In bashi yayi yawa zai cutar da magada, sai a kau da kai a raba gado. Wasiyatan min Allah, yusikumullahu wasiyatan. Allah ya yi muku wannan wasiya, wasiya ce wato umarni ne da ƙarfafawa daga Allah. Wasiyatan min Allah, wallahu shi Allah alimun, masani ne, halimun mai jinkirtar da uquba ne a wurin wanda ya ɓoye dukiyar maraya ko wanda ya ɓoye dukiyar gado, aka ce nawa ya bari, ko ya ɗauki waɗansu abu ya ɓoye ya fitar da wani daga ciki. To Allah yana ganin sa, ko ya masa azaba a yau ba yana jiransa da shi. Saboda haka shi alimun ne, masani ne, halimun mai jinkirtar da azaba ne a wurin wanda ya cancanci azaba, wanda ya ci dukiyar maraya ko wanda ya ɓoye kayan gado ya ƙi nuna shi duka balle a raba, ko wanda ya zamba, ko wanda ya shigar da kansa ya rantsuwa magaji ne alhali kuwa magaji ba ne, duk da Allah yana gani. Tilka hududullah.
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. Allah yana ba mu tsoro, ya ce wannan rabo da na yi na ajiye, to haddi na ne fa, doka ta ce fa na ajiye, kada a yadda a ƙetare mini haddi na, kar a karya mini doka ta. ومن يطع الله ورسوله, saura duk wanda yi wa Allah biyayya, ya yarda da umarnin Allah, yayi yadda Allah ya nuna, yayi yadda annabi yayi bayani, to wani illa wa rasulahu yudkhilu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, za mu shigar da shi aljanna wanda kasanin nan wanda al-anharu ƙoramai guda huɗu suna gudana a cikin ta nan, khalidina fiha, duk wanda ya haka zai dawoma a ciki. Nan an saki lafazin man an koma ma'anan man, tilka hududullah wa man yudi illaha wa rasulahu nursilhu, wannan duka ana amfani da lafazin man ne ba ma'anan man ba. Wa man yudi illah, duk wanda yi wa Allah biyayya, wa rasulahu, ya manzo Allah biyayya, Yayi yadda aka ce masa, nudkhilu, wannan mutum za mu shigar da shi jannatin aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda korama take gudana a cikin ta. To khalidina fiha, ba shi kadai ba, da dukkan waɗanda suka yi irin wannan aiki za mu shigar da su, wato ma'anan man kenan. Wa man wa ma tusawi ma zikir inji dan Malik ko nudkhil jannatin khalidina fiha wa zalika al-fawz al-azim. Mutum ya zama ƙarshen lamarinsa aljanna zai koma kuma zai dawwama a ciki, sai wannan yayi babban rabo. Saboda haka ne Shehu mu yake cewa kullu khairin laysa bi khairin in kana wara'ahu an-nar, kullu sharrin laysa bi sharrin in kana wara'ahu al-janna. Sai Ibrahim Kaula yana cewa kowane alheri in dai bayan sa wuta zaka shiga to ba alheri ba ne, kar ka yadda. Kowane sharri in dai bayan sa zaka fada aljanna ne ba sharri ba ne, fada. In dai aljanna zaka je bayan nan to kai ba sharri ba ne, alheri ne. Amma kowane alheri in dai bayan sa wuta zaka shiga kar ka yi, sharri ne ba alheri ba ne. Kuma komai sharri zama abu sharri in dai bayan sa aljanna za a shiga kai ba komai, ba sharri ba ne, alheri ne. Wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya Rasulullahi, ni dai na yi imani da Allah, ina taƙaita shi, kuma ina sallah, kuma ina yin azumi, amma ba ni da abun zakka balle in yi zakka, ko ba ni da abun zuwa haji balle in yi haji. In an je lahira ina ne gida? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kiyaye mini idonka, kada ka dubi haramun da shi, kada ka mutane kallon reni da shi, kuma ba harshen ka kiyaye mini shi, ka faɗi gaskiya, ka yi adalci. Kuma manzo Allah shirya masa dai abin da idan mutum ya yi, kamar yadda yake faɗa cikin wani hadisin da yake cewa duk wanda ya lamunce mini abin da yake tsakanin latsansa guda biyu da cinyoyinsa guda biyu, na bashi aljanna. Wato duk wanda ya kiyaye lamunce mini abin da yake tsakanin leɓensa guda biyu, wato harshensa, da abin da yake tsakanin cinyarsa guda biyu, wato farjinsa, in dai bayan ya yi salloli ya kiyaye mini waɗannan, ni ko na bashi aljanna. Yace in kai wannan, in mun je lahira tare za mu shiga aljanna da ni da kai. Ko kar ka ga don baka fitar zakka ba ka da dukiya, don baka je haji ba ka da dukiya, za mu shiga aljanna tare da kai. Wa zalika al-fawzul azim, wannan shine samun babbar rabo, Allah samu.
Amin.
Man ya'si Allah rasulahu.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
A nasta dariƙa ko? To, dariƙa Tijjaniya ne, to nasti wurtataako. Wurtataako e wurdi ngondi, juuroytaako wale en. Debbo teddina inna e baaba, juula nder jama'aare, hakkilana e laazim e wazifa e cikin juma'aare. A waaway? Hokkima ɗariƙa Tijjaniya, mbiya a tawi. Za ɓe hokkitinma nani. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. ومن يعص الله ورسوله, amma duk mutumin da ya kuskura ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yata'adda hududahu, ku ji girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a faɗi Allah, a faɗi annabi, amma in an zo faɗin lamiri sai a faɗi ɗaya. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu, bai ce hududahu ma ba. Don shi komai na annabi na Allah ne. Saboda haka lamiri biyu ba sa fitowa cikin sunaye guda biyu. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ba za ta yurduhu ma ba, yurduhu sallallahu alaihi wasallam. To, man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu, duk wanda ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙetare iyakar da Allah ya ajiye, to wannan mutum nudkhilhu nara, za mu shigar da shi wuta, wuta Allah kiyaye. Khalidan fiha, kuma in ya shiga ba fitowa. Walahu azabun muhin, akwai wata azaba ta wulakanci tana jiransa a lahira. Su Mu'tazilawa wanda suka ce idan mai yin kaba'ira, manyan zunubai, ya mutu bai tuba ba, ba za a masa gafara a lahira ba. Mu a wurin mu Ahlus sunna, komi zunubin mutum, komi kaba'irarsa, in dai in ya tuba Allah ya masa gafara, in ko ya mutu bai tuba ba, to muna fatan Allah zai masa gafara, Allah ba zai sa shi wuta ya dawamar da shi ba. Mu aqidar mu ta Ahlus sunna kenan. Saboda akwai ayoyi da yawa wanda muka dogara da su. Su kuma suka ce a'a, ai duk mutumin da ya mutu yana aikata manyan kaba'ira bai tuba ba ya mutu, in ya shiga wuta ba fitowa har abada. Ga nan wurin Allah ce man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhiluhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin, zai dawoma a ciki. Allah ne ya faɗa, in ji su Mu'tazilawa.
Ga kuma cikin duniya, wa man yasi Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Kuma a irin wannan ayoyi suka dogara da su, amma mu dai Ahlus sunna, wa man yamut wa lam yatub min wizrihi fa yub ila Allah jami'a amrihi. Duk wanda ya mutu bai tuba ya bar manyan zunubai ba, wa Allah kayansa, sai fata Allah ya masa gafara. Udkhulu nara, za mu shigar da shi wuta, khalidan fiha, kuma zai dawo a ciki. Wannan Allah ya ba da tsoro ne. Walahu azabun muhin, akwai wata azaba ta wulakanci tana jiransa da kiyaye.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى توفيهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفيهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. Wannan aya ita ce farkon ayar da ta fara sauka wajen haramta zina a cikin musulunci. Tana ce wallati yatina alfahishata min nisa'ikum, waɗannan mata da suke yin zina, wanda suka yi zina a cikin matanku musulmi, min nisa'ikum fastashidu in arba'atan minkum, ku nemi adilai daga cikin ku guda huɗu su yi shaidan cewa zinan nan gaskiya ne an yi. Fa in shaidu, in mutum hudun nan sun yi shaida, fa amsikuhunna fil buyuti, ku daure su a cikin ɗakuna har abada ba fitowa. Amma wannan ayar mansukhiya ce, za a yi mata nuska, za a shafe hukuncinta. Hatta tawaffahunnal mautu, tun daga nan a ɗaure su cikin ɗakuna kar su fito har mutuwa. Hatta tawaffahunnal mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma wata ran in Allah ya kawo wata hanyar fita. To daga nan da aka saukar da suratul Nuri, da aka ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكح إلا زاني مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. ثم قال خذوا عني خذوا عني وقد جعل الله لهن سبيلا، خذوا عني وقد جعل الله لهن سبيلا. Ku zo ku karɓi ilimi, ku zo ku karɓi ilimi. Allah ya yi wa matan nan mafita yau. Ya ce mace mai zina da namiji wanda ya zina, in ba su taɓa yin aure ba a musu bulala 100. In ko sun taɓa yin aure to a jefe su, shi kenan mafita ya samu. Wallazani yatiyaniha minkum fa'azuhuma.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما. إن
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.